Yau 24 ga watan Disamba shekara ta 2023, wanda kuma ya sa'a da 11 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, za ku saurari takaitattun labaran duniya. Idan muka yi waiwaye bisa wasu daga cikin batutuwan da suka faru a makon da ya gabata, za ku ji cewa zaman sauraron ƙarar zaɓen gwamnan Kano a kotun koli da rage kuɗin mota ga matafiya. Kotun koli ta ce za ta sanar da ranar da za ta yanke hukuncin ƙarshe kan shari'ar gwamnan Kano tsakanin Gwamna Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP da Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC. Kotun ta bayyana haka ne a ranar Alhamis bayan zaman da ta yi na farko kan ƙarar da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya shigar gabanta. Gwamnan na jam'iyyar NNPP ya shigar da ƙarar domin ƙalubalantar hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ta tabbatar da hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe da ta soke nasararsa tare da bayyana Nasiru Gawuna na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar. Nan kuma Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanar da rage kuɗin sufuri ga 'yan Najeriya da kashi 50 cikin 100. Ministan Ma'adanai na ƙasa Dele Alake ne ya bayyana hakan a yayin wani taron manema labarai a ranar Laraba kan tallafin shugaban ƙasa a harkokin sufurin jama'a domin murnar bikin Kirsimeti a Abuja. Tallafin ya fara aiki ne tun ranar Alhamis 21 ga watan Disamba kuma zai ƙare ne a ranar 4 ga watan Janairu. Wasu 'yan bindiga sun kai hari garin Fufule a yankin ƙaramar hukumar Yorro ta jihar Taraba, inda suka sace mutum 23, ciki har da basarake mai daraja ta biyu da fadawansa. Lamarin ya afku ne a ranar Talata da daddare, inda 'yan bindigar masu yawan gaske suka shiga garin tare da kewaye shi. 'Yan majalisar dokokin jihar Rivers da suka koma jam'iyyar APC sun janye ƙudurinsu na son tsige Gwamna Fubara. 'Yan majalisar ƙarƙashin shugaban ɗaya ɓangaren Martins Amaewhule sun janye ƙudurin bayan sun koma zama a ranar Laraba. Hakan ya faru ne sakamakon shiga tsakani da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya yi domin sasanta ɓangarorin biyu. An rantsar da tsohon gwamnan jihar Filato Simon Lalong a matsayin ɗan majalisar dattijai mai wakiltar mazaɓar Filato ta Kudu. An rantsar da shi ne a lokacin zaman majalisar na ranar Laraba. Hakan na zuwa ne bayan Lalong ya ajiye muƙaminsa a ministan ƙwadago a gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Duka-duka takaitattun labaran kenan na wasu daga cikin muhimman batutuwan abubuwan da suka faru a makon da muka yi bankwana da shi. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.